Tambaya ta ita ce, menene makomar matan da ba sa bari a yi musu kishiya, ko kuma idan an yi musu sai sun kore ta ko sun hana ta zama? Na farko dai, duk abin da kika ga ya wakana, to dama haka Allah ya nufa. Wallahi wani bai sai hana abin da Allah ya rubuta. Duk wani boranki, duk wani bige-bigenki, duk wata hayaniyarki, in ana mutuwa a dawo, in dai Allah ya yi zai yi, ko zaki mutu ki dawo din sai yayi. In kin ga kin yi ba a yi ba, to dama ya dace da kaddara ne, kuma Allah ya jarabce ki ki zamanto kin ɗauki nauyin wannan shingen da kika shiga a tsakani. Ni har kullum ina faɗa, ni mace ce, ku mata ne, mun sani kishiya ba daɗi. Duk da ta ce ma kishiya da daɗi, ta faɗa ne don ita ma kawai dai ta ɗan motsa harshen ta ta ji daɗi, ta yi ƴar ƙarya ba ko ba mu ce ƙarya ba ko. Ba daɗi dan ba daɗi, kishi gaskiya ne. Inda akwai matan da za su barrantu da jin kishi saboda tsarkinsu da nagartarsu da matsayinsu da ƙarfin imaninsu, to da matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba su yi kishi ba, amma sun yi. Kafin su dibi labarin kishin da ake ba mu da tarihin kishin gidan Annabi Ibrahim alaihi salam, akwai kishi, kishi gaskiya ne. Amma abin da ake so shine ya zamanto addini shi zai jagoranci kishinki, tsoron Allah shi zai jagoranci kishinki. Lokacin da miji ya zo zai yi aure, duk wannan 'yan rigingimin da za a ɗan yi da ɗan wannan tada ƙurar da 'yan barazanar duk, amma kar ka yi abin da yake zai zama akwai wuce gona da iri, akwai shiga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya halatta ka ce kai ba za a yi ba. Akwai ɗaukan hakki a ciki, akwai ƙoƙarin musu da abin da Allah ya halatta, akwai ƙoƙarin shiga tsakanin bawa da ƙaddararsa. Ke naki kawai ki addu'a Allah ya sa aka miki ta ƙwarai. In an riga an yi kuma, me naki na sanadi ko sila da wance za ta fita ko wance za ta tafi, ki ɗauki haƙƙinta ba gaira ba dalili. Mijin nan an bakki da shi, baki san iya lokacin da za ki yi da shi ba. An yi waɗanda suka yi zafin kishin na bala'i na tashin hankali, kuma cak Allah ya ɗauke su, suka bar waɗannan amare da mazajen nasu suka ci gaba da rayuwa. An yi ba ɗaya ba, ba biyu ba, duk muna da misalai kuma muna gani. To inna fi zalika la'aya. Mu dinga ɗaukan izina, mu sa wa zukatan ruwan sanyi. Babu daɗi, in ji wata ta ce wai kishi ba siga ba onga, rufe ba daɗi. To amma a yi haƙuri, yana cikin jarabawar da idan mutum ya yi ihtisabin ta, ya yi abin da yake yardar Allah ne, ya yi abin da bai kauce mawa addini ba, samu matsayi a gurin Allah. Yanda ba kya jin daɗin nan, kike jin kishin, amma kike danne shi, kike hana shi ki tasiri, kike hana zuciyarki ta iza ki zuwa ga zalunci, kike hana zuciyarki ta iza ki zuwa ga abin da zai zamanto cutarwa ne mai yar uwarki. Wala baki san ladan da zaki samu a haka ba. Amma shi kishi in kika ɗauke shi kika bashi dama, ba abin da ba zai kai ki zuwa gare shi. Kuna ganin wanda zukatansu shedan ya galaba a kansu, sai kaji suna aikata manyan laifuka munana, abin da ba yarda da Allah da manzansa a ciki, saboda sunan kishi. Haka dai a yi haƙuri, rayuwar gaba ɗaya guda nawa take. Allah ya ba mu haƙuri baki ɗaya.